Bari a bashi ma a haɓaka masa, a haɓaka masa. A cikin wani hadisin manzo Allah yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzila. Ba wata rana da za a wayi gari, bayi da za su wayi gari a cikin tafaci mala'iku guda biyu suna sauka, yau sun sauka, gobe za su sauka, jibi za su sauka, har tashi alƙiyama. Yaqulu ahaduhuma allahumma a'di mumfiqan khalafan wal akhar yaqulu allahumma a'di mumsikan talafa. Ɗaya daga cikin su yana cewa ya Allah mai ciyau, Allah ka
شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرساتهم أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرساتهم أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرساتهم أضحى السعد ألوانا.
Ga masu son musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatun wannan littafi mai albarka na Khulqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad, wanda wannan shine darasi na 9 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 2 ga watan Safar, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 16 ga watan 7, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata a cikin wannan littafi mai albarka mun fara magana akan khasa'isul akhlaqi fil Islam. Aka ce khasa'isul akhlaq fil Islam, wasu daga cikin sifofin ɗabi'u kyawawa a cikin musulunci, wasu abubuwa da suka keɓance su da kuma sifofinsu. Mun ji khasisatul ula arrabbaniya, ɓangaren abin da ya shafi sifa ta farko wanda shi Allah subhanahu wata'ala ya kira bayansa akan su kyautata ɗabi'unsu, ya kuma kwaɗaitar da su akan aikata wannan ɗin, ya umarce su da yin hakan a cikin Alƙur'ani, a cikin ayoyi ba ɗaya ba ba biyu ba. Za mu tashi a gabar wace mala ya kawo, shine al-akhlaqu wa asma'ullahi husna, kyawawan ɗabi'u da kuma sunayen Allah mafiya kyau. Akan haɗa su da wannan. Akwai abin da ya kamata a fahimta a wannan ɓangare, al-akhlaq wa asma'ullahi husna.
Wa yazidu al-akhlaq fil Islam ulu qadrin وارتفاع منزلة أن الله تعالى قد سمى نفسه بأسماء ونعت ذاته بنؤوت يدل على ويدل كثير منها على جملة كبيرة من أخلاق ديننا، ويشهد عدد كبير منها على أهمية الأخلاق الحميدة. Wai me yake faruwa ne? Al-akhlaq wa asma'ullahi al-husna. Mala yake cewa wa yazidu al-akhlaq fil Islam ulu qadrin, kyawawan ɗabi'u a cikin musulunci suna ƙara ɗaukakan matsayi, wartifa'u manzilatin, da kuma shi ma wannan ulu ƙadirin shine wannan kyawawan ɗabi'un suna ƙara ɗaukakar wani abin da yake matsayi, wartifa'u manzilatin, da kuma ɗaukaka wannan matsayin. Anna Allah ta'ala qad samma nafsahu bi asma'in, cewa Allah maɗaukin sarki ya kirawo kansa da wasu sunaye, wa na'ata zatahu bi nu'utin, sannan ya siffanta zatinsa da wasu sifofi, yadullu kasirun minha ala jumlatin kabiratin, wanda da yawa daga cikinsu suna nuni akan jimla mai girma, min akhlaqi dinina, daga cikin kyawawan addininmu na musulunci. Wa yashhadu adadun kabirun minha ala ahammiyatil akhlaqil hamida, sannan adadi mai girma daga cikinsu suna shaida akan mahimmancin kyawawan ɗabi'u ababen godiya. Abin da ake nufi a nan shine Allah subhanahu wataala ya ambaci kansa da wasu sunaye da Allah ya cewa ya faɗa a cikin Alƙur'ani: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, sunaye mafiya kyau. Allah ya ce ku roƙe shi da su. Wa zaril lazina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale waɗanda suke a ƙetare iyaka a cikin sunayen nasa. Ya halatta a kira Allah da sunan da ya kira kansa da shi a cikin Alƙur'ani, ko kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi da shi a cikin hadisai, ko siffar da Allah ya siffanta kansa da ita ya halatta a siffanta Allah da ita, ko manzansa ya siffanta shi da ita a cikin hadisai. Amma bai halatta wani ɗan adam daga cikin halittun Allah ba, ko waye shi duk matsayinsa, ya kira Allah da wani suna wanda ba Allah ya kira kansa da shi ba, ko wata siffa ya siffanta Allah da wata siffa wacce Allah ba shi ya siffanta kansa da ita ba, ko sunan da Allah ya kira kansa da manzo Allah ka ya kirawo shi da shi ko ya siffanta shi da shi. To a nan yana so ya gaya maka cewa kyawawan ɗabi'u ana iya gwama su da sunayen Allah mafiya kyau, wanda wannan kyawawan ɗabi'un sukan iya naso ko a ɗosano hasken wasu daga cikin sunayen Allah da sifofinsa, sai mutum ya ɗosani wannan kyawawan ɗabi'u daga sunayen Allah. Fasmar Rahman war Rahim, sunayen Allah na Ar-Rahmanu da Ar-Rahim, sunaye ne na Allah, Ar-Rahmanu da Ar-Rahimu. Yace yustafadu minhuma khuluqur rahma wa khuluqur rifqi, ana fa'idantuwa daga gare su waɗannan sunaye guda biyu, ɗabi'a ta tausayi da ɗabi'a ta tausasa. Domin Allah shine Ar-Rahmanur Rahim, mai rahama mai jin ƙai. Allah ya ce wa rahamati wasi'at kulla shay, rahamata ta yalwaci komai, ta yalwaci kowa. To daga cikin sunan Allah Ar-Rahmanur Rahim da Ar-Rahman da Ar-Rahim din, to wannan yana koya mana mu kwaikwayi waɗannan sifofi na Allah, domin Yana daga cikin rahama Allah, idan bawa ya kwatanta tausayi ga bayinsa, to shi ma Allah sai Allah ya tausaya masa. Shi yasa aka ce man nafasa mu'minan kurbatan min kurabid duniya nafasa Allahu anhu biha kurbatan, ko kuma kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wanda ya yaye wa wani dan uwansa bakin ciki daga cikin bakin cikin duniya, to Allah zai yaye masa bakin ciki daga cikin bakin cikin ranar lahira. Sannan duk wanda ya tausaya, aka ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya wa wanda suke ƙasa, bayan irin ku kenan da ma halittu da dabbobi baki ɗaya. Wanda yake sama sai ya tausaya muku. Manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisi yake cewa ka tausaya ko da tsuntsu za ka yanka ka tausaya, Allah zai tausaya maka. Kaza ce ko agwagwa ce ko tsuntsu ne ko menene, ka tausaya masa da za ka yanka, to kai ma Allah zai tausaya maka, saboda sifa Allah ce Ar-Rahman Rahim. Yasa wani hadisi manzo Allah yake cewa wali hidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Ɗaya daga cikin ku in zai yanka, ya wasa wuƙarsa domin ya hutar da abin yankansa. Wannan fa tausayi ne na musulunci. Dabbar da zaka yanka ka ci, ba a ce ka ƙaƙara mata wuƙa mara kaifi ba, ka wahal da ita ta sha wahal. Sai aka ce ka je ka wasa wuƙar wanda in an yanka kai tsaye za ta yanku, domin a tausaya mata cikin sauƙi a yanka ta. Wannan daga cikin sunayen Allah Ar-Rahmanu da Ar-Rahim, mukan iya koyar ko za a fa'idantu da bayi cewa su koyi ɗabi'ar tausayi da kuma ɗabi'ar tausasawa. A cikin wani hadisin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wa sallam, innar rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yanza'u min shay'in illa shanahu. Ita tausasawa a cikin komai ba ta kasancewa face ta ƙawata abin. Sannan ba za a cire tausasawa a cikin wani abu ba face ta munana wannan abu. Tausasawa ke, an gane ko? To su ne sunan Allah Ar-Rahmanu da Ar-Rahim. Sannan wasu mulqawi, sunan Allah Al-Qawiyyu, yustafadu minhu khuluqul quwwa, ana fa'idantuwa daga gare shi ɗabi'a ƙarfi. Ana magana musamman ƙarfi na zuciya da ƙarfin niyya da kuma ƙarfin jiki ɗin ma. Domin kamar misali a ɓangaren abin da ya shafi ƙarfi na zuciya, shine manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, laysa shadidu bisur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba wai jarumi ne mai ƙarfi ba wanda ya ƙware wajen kada mutane da dambe, ba shine jarumi ba. Jarumi shine wanda yake iya control ɗin zuciyarsa lokacin fushi, ba zai iya sakinta ta abin da ta ga dama ba. Kaga al'uwa ke ƙarfi, ƙarfin zuciya. Sannan akwai ƙarfin jikin shi ma Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum, ko aka ce a mana a shiryawa kafirai, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum. Ku yi shiri, ku samu ƙarfi, ku yi train domin ku firgita abokan gaba, ku yi tanadi. Mirbaɗil khayl na daga abin da yake ɗaure dawakai a horar da su. Saboda haka shine yanzu kamar makamai a tanade su da abin da za a kare kai. Kowa yana da kyau, musamman garuruwan da ake kai musu hare-hare, 'yan ta'adda wanda suke kama mutane da wanda suke kai musu hare-hare, yana da kyau garin su tashi su kare kansu, inda gwamnati ta gaza kare su, dole sai makamai, bindigu da kuma wuƙaƙe da sauransu domin su kare kansu. Akwai garin da suka ɗauki wannan matakin, kwanaki sun shiga cikin garin nasu suka kwashi mutane, sai da aka biya su kuɗaɗe da yawa, suka sake dawowa suka kwasa. A halin yanzu ɗazuma yake kira na yake cewa an Sako waɗancan. To amma matakin da suka ɗauka yanzu shine sai suka sai bindigu, matasansu na garin suka sai bindigu, suna patrol da daddare kullum, ana shifting. Yau wannan su za su yi aikin kwana, su ringa zagaye garin suna harbe harbe, suna harbe harbe, suna harbe. Gobe wasu ne, dutun wasu ne. Haka suke yi suka zauna lafiya. Wa a'iddu lahum mastata'tum kenan. Ba ma kafirai kawai ba, maƙiyanku wanda kuke gwamnati ta kasa kare ku, dole ku ɗau mataki ku kare kanku. Ba za ka ce za a kwanta kawai a dinga kwasar ku ba, a dinga kashe ku, a dinga yi muku abin da ga dama. Wannan ba musulunci ba. Musulunci ya ce ka kare kanka, ka yi training, ka tanadi makami wanda in wani ya zo ka maka hari ka kare kanka, kaka kwanta ya kashe ka. Domin an ce man qutila duna nafsihi fa huwa shahidun, man qutila duna malihi fa huwa shahidun, man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi saboda kare ransa yayi shahada. Wanda aka kashe shi don kare iyalinsa yayi shahada. Wanda aka kashe shi don kare dukiyarsa yayi shahada. Duk waɗannan kare kai, domin a cikin wancan hadisin da aka ce alqatilu wal maqtulu finnar, Allah yake cewa mai kisa da wanda aka shi duk suna wuta. Sai sabbai suka ce fama balul maqtul, me ruwan kuma wanda aka kashe ya ma'aikin Allah? Ai shi wannan kashe shi aka yi. Sai ya ce fa innahu kana harisan ala qatl sahibihi, ai shi ma kwaɗayin kashe ɗan uwan nasa yake. Wannan hadisin ana nufin cewa mutum guda biyu ne za su fito na fito, duk musulmai, kowa yana burin ya kashe ɗan uwansa da makami. To duk wanda aka kashe ɗan wuta ne, da wanda ya kashe da wanda aka kashe. Domin da wancan na farkon ya samu dama shi zai fara kashe wannan, amma shi ɗayan sai ya samu dama akan sai ya kashe shi, duk ƴan wuta ne. Banda wanda aka shiga gidansa ana neman ransa, ko wajen ma'aikatarsa ko garinsa ko unguwarsa, sai ya ɗauki makami, sai Allah ya bashi sa'a sai ya kashe ɗan ta'addan. To ɗan ta'addan ɗan wuta ne, shi kuma ɗan aljanna ne shi wannan, tunda kare kansa zai yi. Musulunci ya baka dama ka kare kanka har ya kai ma ga kashe wanda ya zo kawo maka hari. Dan ka kashe shi ba laifi ba ne, ka yi jihadi, lada za ka samu. Shi kuma da wuta zai tafi, tunda neman ranka yake. Ba za ka ce za ka kwanta a kashe ka ba, dole ka kare kanka. To shine wasu mulqawi, sunan Allah alqawiyyu, yustafadu minhu khuluqul quwwa. Ana fa'idantuwa daga wannan suna na Allah alqawiyyu ɗabi'a ƙarfi, ƙarfin zahiri da ƙarfin zuciya. Wasma alhaqqu wal adlu, sai sunayen Allah na alhaqqu, sunan Allah ne alhaqqu da kuma al'adlu, adalci kenan. Yustafadu minhuma khuluqul adl, ana fa'idantuwa daga waɗannan sunaye ɗabi'ar adalci. Domin inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana umarni, shine inna Allah ya amuru bil adli, Allah yana umarni da ayi adalci, shine wada'u shay fi mahallihi, sanya abu a mahallinsa inda ya dace, shine adalci a luga. Duk abin da ya dace a ɗora shi a gurbinsa aka ɗora shi, to an yi adalci. Idan aka ɗauki abu daga gurbinsa in aka ajiye shi inda bai dace ba, to an yi zalunci. Kamar ibada ce, ka ɗauki ibada ka yi ta gonin Allah, sai aka ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma, saboda ka ɗauki bautar da Allah ya cancanta shi kaɗai a yi masa, sai ka yi wa waninsa, to ka yi babban zalunci, domin ka ɗauki a wannan ibada ka kai ta ba mahallinta. Mahallinta shine Allah kaɗai ake bautawa. Zalika bi anna Allah huwal haqqu wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Wata ayar, wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Allah shine gaskiya, abinda ake bauta saɓanin shi ƙarya ce, ba daidai ba ne. To shine suna Allah alhaqu wal adlu, ana fa'idantuwa daga yin adalci. Domin a cikin hadisi, hadisi kudusi, Allah yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya ce ni na haramta kaina zalunci a karan kaina, na haramta kaina yin zalunci, sannan na sanya shi a tsakanin kuma abin da na haramta, kar ku yi zalunci.
Kaga daga cikin sunan Allah alhaqu wal adl, zaka fa'idantu da yin gaskiya da adalci, ka ɗabi'antu da yin adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce kada gabar wasu mutane, ƙiyayyar wasu mutane ta kai ku ku ƙi musu adalci. Ku yi adalcin, shi ya fi kusa da takawa, tsoron Allah kenan. Ko da ba musulmi ba, bai halatta ka zalunce shi. Ko wanda yake baka shiri da shi, bai halatta ka zalunce shi ba. In kai zalunci, Allah ba zai baka. Ko da kafiri ne ka zalunce shi ba da haƙi ba, bai halatta ba. Akwai kissoshi da yawa wanda ya faru a zamani na manzo sallallahu alaihi wasallam da yake nuna maka adalci ga kowa, ya halatta a kowa adalci. Akwai Usama dan Zaidu radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ya kan wani kafiri zai kashe shi, sai ya ce la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Duk da haka sai ya kashe shi. Da ya dawo ya ba manzo Allah labarin ga abin da ya faru, kafiri yayi kansa yayi kalmar shahada. Sai manzo Allah ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, kuma ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, fa kaifa bi la ilaha illallah? Sai ya ce ai kana shi wannan ban Allah ya kasance ne ya faɗe ta dan ya kare kansa, ya hana a kashe shi. Ya ce ya za ka yi da kalmar la ilaha illallah? Ka shiga zuciyarsa ne, ka tsaga zuciyarsa, ka ga cewa da ƙarya ya faɗi wannan la ilaha illallah, haka kashe shi. Ita kalmar la ilaha illallah ya za ka da ita? Kaga ba musulmi ba ne, duk zai iya ɗauka ya faɗa don ya kare kansa ɗin. Amma manzo Allah ya ce me yasa kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? To kaga wannan fa kafiri ne. Ina ga zamanin da ake ciki yanzu da mutum an ga kawai yayi wani abu sai a ce dan ta'adda ne, a cirin masa a kashe shi. Kwanan nan ba an yi wannan ba, matar da aka ce wai ta zo tana tambaya, haka kawai ba bincike ba komai aka cin mata aka kashe ta. Wannan ta'addanci ne, wannan zalunci ne, ba musulunci ba ne. Ga abin da manzo Allah ya ga Usama dan Zaidu, bincike, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In fasiki ya zo muku da labari, ku yi bincike, ka a ɗau doka a hannu. Ba musulunci ba ne ɗaukar doka a hannu. Yasa lokacin da aka yi wannan zanga-zangar, ita ma ba musulunci ba ce zanga-zanga, fito na fito da shugabanni bai halatta ba, bai halatta ba. Dole abu matakai wanda kamar misali shi wannan mai laifin an kama shi, a danƙa shi wajen hukuma ta 'yan sanda. Su ne matakin farko da ake kai musu mai laifi. Su kuma daga nan sai su kai shi kotu, kotu sai ta yanke masa hukunci. Ko al'umma kun fita idan kuka ɗauki mai laifi wanda ana kokwanto, musamman ana kokwanto akan wannan laifin ya yi laifin ko ba mai laifin ba ne. Akwai 'yan ta'adda wannan masu kashe mutane, in ya tabbata wannan to dama ba kashe su ake ba in an kai su wannan, kun dan kashe su wannan sun cancanci kashewa dama. Wanda ya tabbata cewa ɗan ta'addan ne kuma ya yi suna ko har ya kashe wasu, to wannan hukuma an kai ba ta ɗan mataki a kansu dan al'umma sun kashe shi, wannan wani abu ne daban. Amma wanda ba a da tabbas a kansa, ana kokwanto, watakila wani ne yake gaba da shi ko yake kiyayya da shi, sai ya masa ihu, ihun ɓarawo ko ihun ɗan ta'adda, kawai mutane sai suka taru suka kashe, suka sa masa wuta. A wannan ta'addanci ne. Mazala yake cewa a cikin hadisi, law yu'dan nasu bi da'awahu ladda rijalun amwala qaumin. Ko shine mazala yake cewa da za a ba mutane dama kowa ya faɗi da'awarsa, ladda rijala a dima amwala qaumin ko kuma dima qaumin, kowa ya zo ya ce ai wane yi mun kaza, wane yi mun kaza, wane yi mun kaza, ba bincike a yadda. To lalle da wasu mutanen sun yi da'awar dukiyar wasu mutane sun ce tasu ce, da sun yi da'awar rayukan wasu mutane sun ce wane ya kashen wane ya kashen wane ya. To amma sai aka ce lakinil bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Hadisin haka ya ce, bayyana za a kawo hujja daga wanda ya da'awa, kawo hujja, wanda ya inkari yayi rantsuwa. To shine bincike, dole a yi bincike, a yi adalci akan kowa, ba da an ga abu kawai za a ɗau mataki ba. Matasa su farka.
Ɗabi'a ɗaukar doka a hannu ba daidai ba ne, domin yakan iya cimma mai wanda yake da gaskiya ma a ɗau doka a hannunsa a kansa wanda bai cancanta, sai daga baya a zo ana da na sani. Wasu an kashe su da yawa, daga baya a gano ba masu laifi ba ne. To ya za ku yi da wannan jinin nasa wanda kuka kashe? Sayyidina Umar yake cewa da mutane 100 za su kashe mutum ɗaya su yi tarayya akan wannan, duk sai ya kashe su gaba ɗaya, saboda dukkanin sun ba da gudunmawa sun kashe rai guda ɗaya. A ƙa'idan musulunci, duk wanda suka yi kisa suka ba da taimako wajen kashe, ko da da shawara ne, ko da da mafaka ne ka ba wanda ya wannan, to kai ma an tashi hukunci gaba ɗaya za a kashe ku, ko kun kai 100 ko ku 1000 ne, sai an kashe ku. To shine sunan alhaƙu da adalu ana fa'idantuwa daga ɗabi'ar adalci ko? Wasu mulwadud, sunan alwadudu yustakhraju minhu khuluqut tawaddud, ana fitowa daga wannan suna ɗabi'ar ƙauna, domin Allah yana ƙaunar wanda suke a masu tsoron Allah da kuma masu kyautatawa. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirin. Inna Allah, ko kuma a cikin wacce aya da aka ce a zul arshil majid fa'alul lima yurid, ko wadud kenan, wanda yake mai ƙauna. Siffa Allah ce ƙauna ga wanda suke masu tsoron Allah da kuma biyayya Allah. To wannan daga cikin wannan suna za a iya fa'idantuwa da ƙaunan mutanen ƙwarai da ƙin kuma mutane wanda suke saɓanin haka. Domin za ka ji Allah ya ce Allah yana tare da masu kaza, inna Allah ma'al ladzina taqaw wal ladzina muslim, inna Allah ma'as sabiri. Haka dai za ga ana siffanta Allah yana tare da masu kaza, Allah yana son masu kaza. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakura. Kaga sai a kora wannan ƙauna, Allah baya son masu mai takama, mai alfahari, mai girman kai, mai haka dai irin waɗannan abubuwa. To kai ma sai ka ɗabi'antu a rayuwarka, ka seta wanda yake mai san Allah da annabi ka so shi, wanda ya saba Allah da annabi ka ƙi shi. Shine alwala wal bara, soyayya ga muminai, ƙiyayya ga kafirai. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Allah ce za a zo da wasu mutane azillatin alal mu'minina izzatin alal kafirin, masu tausasa ga mu'minai, masu kausasawa, tsanantawa ga kafirai. Sannan suna jihadi a cikin tafarkin Allah, ba sa jin tsoron duk wani mai zargi, mai zargin, ma'ana tsoron zargin mai zargi. To shine alwadud. Wasu mulkarim wa kaza aljawad, akwai sunan Allah alkarim da kuma jawad. Yustanbatu minhuma khuluqul karam wa saha, ana fito da daga waɗannan sunaye guda biyu sunan karamci da kuma kyauta. Allah mai karamci ne, mai kyauta ne. To ya kamata mutum ya siffantu da wannan. Yasa aka ce inna Allah ta'ala, inna Allah karimun, inna Allah hayyun karimun karimun kai yastahayi min abdihi. Allah mai jin kunya ne, mai karamci ne, yana jin kunyar bawansa ya ɗaga hannu ya roƙe shi ya sauke ba tare da ya bashi ko ya dawo sufura. In dai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, to Allah yana jin kunyar ya baka haka, a ce ka sauke hannunka bai baka ba. A'a, Allah mai kunya ne, mai karamci, ba zai taɓa yiwa ba. Ko dai a baka nafsu shai irin wannan abin da ka roƙa, ko kuma a canja maka da mafi alkhairi domin wannan ba alkhairi ba, ko kuma a tunkuɗe maka wani shari da zai same ka, ko kuma a tanadan maka lada a ranar alkiyama dalilin wannan addu'a din, domin addu'a ita gaba ɗayanta ibada ce. To yana da kyau mu fa'idantu daga sunan alkarimu da jawad, mu sifantu da kyauta da karamci, domin Allah yana son masu yawan kyauta. Domin duk mai yi, Allah ya ce ya bani Adam an fik on fik alaik, Ya kai ɗan adam, ka ciyar sai in ciyar da kai, ka bayar sai in baka, in ka noke sai Allah ya hana ka. Allah yana son wannan mai bayarwa, mai bayarwa. Ma naqasat sadaqatun min mal. Sadaka ba ta tawaye komai daga cikin dukiya. In ka bayar, Allah zai ƙara haɓaka dukiyarka. Domin aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a game da sauran muminai, aka ce kai musu addu'a: khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum biha wa tuzakkihim, khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, inna salataka sakanun lahum. Aka ce ka karɓa daga cikin dukiyarsu, shine khuz min amwalihim sadaqatan, ta zamto sadaka ta wajibi, zakka kenan, sai ta tsarkake su da dukiyar tasu. Sannan kai musu addu'a, domin addu'a da za ka yi musu wannan rufin asiri ne a gare su da kuma samun rabauta. Kaga zakka tana tsarkake dukiya kenan, zakkar wajibi, da kuma sadaka ta yau da kullum, ita ma tana haɓaka dukiya. Mai bayarwa baya rasa, kullum samu yake, saboda ya sifantu da sifar Allah alkarimu da aljawad, mai karamci, mai kyauta, mai bayarwa. In kana yi, to sai Allah ya ce wani ya sifantu da irin sifata, dan haka bari a bashi ma, a haɓaka masa, a haɓaka masa. A cikin wani hadisin manzo Allah yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakan yanzila. Ba wata rana da za a wayi gari, bayi da za su wayi gari a cikin tafaci mala'iku guda biyu suna sauka, yau sun sauka, gobe za su sauka, jibi za su sauka, har a tashi alƙiyama. Yaqulu ahaduhuma allahumma a'di munfiqan khalafan, wal akhar yaqulu allahumma a'di mumsikan talafa. Ɗaya daga cikin su yana cewa ya Allah mai ciyarwa, Allah ka dukiyarsa, ka ƙara haɓaka ta, ka sa albarka a cikinta, ka ƙara yawanta. Ɗayan kuma yana cewa ya Allah mai kamewa, ka tarwatsa dukiyarsa, ka lalata dukiyarsa, ka rusa dukiyarsa, shine talaf ɗin, saboda ya kame baya bayarwa, to don haka dukiyarsa Allah ka lalata ta. Kullum mala'iku sai sun yi wannan. Kaga ba dabara bace ashe kana da shi ka taskace baka bayarwa. In kana son ɗaukaka da ci gaba a komai, musamman na dukiya, dinga bayarwa, kai ta baza ta albazulu, to sai Allah ya ta buɗo maka, ya ta buɗo maka, ya ta wannan sunnan Allah ce, me yi baya rasa, me yi za a bashi. To shine sunan Allah alkarimu. Muna karanta sunan Allah amma ba ma gane fa'idar su, ba ma aiki da su. To kowanne suna na Allah ya kamata mu san ma'anarsa, sannan kuma mu san menene ilimin da ya kamata mu koya daga wannan sunan da aka ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, mu roƙe shi da su. Idan buƙatar mu ta tashi mai suna kaza kamar al-gafuru, ar-rahmanu, kana neman rahama ko gafara, ka kira shi da al-gafuru ko ar-rahimu. Arziki kake nema, ar-razzaqu. Haka dai ka ɗauki kowanne suna ka amfani da shi daidai irin buƙatar. Sannan wasu hafiz, akwai suna Allah al-hafizu, fihi isharatun li khulqil amana. A cikin wannan suna akwai nuni akan ɗabi'a ta amana, domin Allah ya ce an ce alhafizu ne, mai kiyayewa ne. Allah yana kiyaye bayi duk abin da suka yi. Shi yasa aka ce duk abin da bawa ya aikata yana nan an kiyaye shi, akwai kiraman katibin. Baya da Allah yana gani, yana ji komai. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fi. Ba wani abin da za ku karanta na alqur'ani ko ku aikata wani aiki ko na sha'ani da za ku shiga, face Allah ya ce muna nan a halarci a lokacin da za ku yi wannan abu, da jinmu da ganinmu da iliminmu da ikonmu da ƙudurarmu. Amma duk da haka sai aka ce mala'iku kuma a tare da ku akwai mala'iku masu rubuta, kiraman katibina, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. In kai alkhairi akwai mala'ika da yake rubuta aikin alkhairi, ana rubuta, ana record, ana record, ana rubuta. Ba wai dan Allah fa bai sani ba fa. Sannan idan kai shari nan ma za a rubuta a cewa ana yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. In ka tuba kuma sai a goge. Za a yi jinkiri ma kafin a rubuta, ko za ka tuba kafin a rubuta sai a ɗaga maka.
To shi yasa shaidar mala'iku za su ba da shaidu. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Aka ce shahidallah, Allah ya shaida da mala'iku da ma'abota ilimi cewa da adalci ko babu an bauta da gaskiya sai Allah. To akwai shaida ta mala'iku, kamar wannan mala'ikun da suke Allah ya wakilta su wajen rubuta ayyukan bayi, za su ba da shaida wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza na alkhairi, na shari ma yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Zo su ba da shaida. Sannan gaban ma sai sun ba da shaida. Wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu andaqana Allahu allazi andaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Za su ce da fatunsu da abin da yake gabansu, me yasa kuke shaida, kuke ba da shaida akan mu alhalin tare muke? Za ku ci amanan mu ne? Sai su ce ai wanda ya sanya ku yi magana a duniya, mu shi ya sa mu yi magana a yau a lahira ke. Baki za a toshe shi. Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum wa bima kanu yaksubu. Ranar da za a toshe bakunan su, baki ba zai magana ba, duk gaban ka ita za ta ba da shaida. Hannu zai ba da shaida, kafa za ta ba da shaida, haka kan da dukkanin gaban kama da fata ma duk sai ta ba da shaida wane yayi kaza kaza kaza. To shine Alhafiz, kiyaye. Suna Allah Alhafiz, mai kiyayewa, amana ke. Allah baya zalunci. Sannan kuma duk abin da kai za a baka gwargwadon abin da kai. To daga nan ya kamata mu gane cewa ya kamata mu zamto masu amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kai shi amana, hatta lokacin da yake, in mun karanta da yawa a tarihi, lokacin da yake mu'amala da kafiran Makka, sun masa laƙabi da Al'amin, ma'ana mai aminci, amintacce kenan, mai amana. Saboda dukkanin suna kai ajiya nan ne suka san cewa in sun kai ajiya ba runtu, ba za ta taɓa ɓata ba, ba za a taɓa cin amanarsu ba. Da musulmai da kafirai da fajirai da waye duk za su kai ajiya wajen manzan Allah sallallahu haka zai ajiye musu yanda suka kawo, kuma su zo su karɓa. Da ya zo yin hijira, bayan wannan mutanen garin fa su suka tsangwame shi da sahabbansa, suka takura musu da cin mutunci da abubuwa kala-kala, ya zo zai yi hijira zuwa Madina. Amma duk da haka bai ce waɗannan mutanen 'yan ta'adda ba ne, waɗannan mutanen ba su da kirki, dukiyar da suke hannuna ba za a ba su ba. Sai ya wakilta Sayyidina Ali, ya ce ka zauna kai kakkai hijira tukunna, sai daga baya. Dukiyoyin amanan mutane tana hannuna da suka kawo, ka zauna ka ba kowa amanarsa, in suka karɓa daga baya sai ka yi hijira. Wannan fa amanan manzan Allah fa kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya tsaya ya sa Sayyidina Ali ya ba kowa ajiyoyin da suka kawo, aka ba su. Daga baya kuma sai hijira. Ya kamata mu sifantu da wannan. Mutane amana ta yi karanci. Zala ya ce iza du'iyatul amana du'iyatul amana fantaziru sa'a. Idan aka wulakantar da amana, to ku jira tashin alkiyama, alkiyama ta zo. Baka da garanti, ɗanka zai iya cin amanarka, matarka za ta iya cin amanarka, ɗan uwanka, yayanka ko ƙaninka zai iya cin amanarka. Nawa ne aka yi aka haɗa baki da ƴan uwa, wani ɗansa ne ma, wani ƙaninsa ne ma, aka haɗa aka ci amanar ɗan uwansa, wani aka kashe shi, wani aka saci dukiyarsa, wani aka yi kaza, saboda ba aminci, ta yi karanci. Alama ce ta tashin alkiyama. Ya kamata mutum ya zama mai amana, domin an ce ayatul munafiki salas: iza haddatha kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khan. Alaman munafiki guda uku ce: idan ya zance sai ya karya, idan ya alƙawari sai ya saba, sannan aka amince masa sai ya ha'inci. Shine cin amanar ai. Saboda baka da aminci da kowa sai ɗaiɗaiku nadir a cikin al'umma su suke da amana, wanda in ka ba su za su iya kiyaye ta. Daga cikin cin amana da ake fama da shi na shugabanni yanzu da ake fama da shi, duk cin amana ne. Sun ci amana talakawansu wanda suke jagoranta, suna sace dukiyoyinsu, ana kashe su, ba ruwansu, ba abin da ya dame su. Sun ci amana, Allah ba zai ba su ba, saboda an ɗora musu nauyi da amana kiyaye rayukan bayi da dukiyoyinsu da lafiyarsu da iliminsu, duk yana wuyansu, da hanyoyi da komai. Amma duk sun ci amana, sun yi fatali Da wannan amana da Allah ya ɗora musu suka ci ta. Domin Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bujiro da amana, muka ce sammai da ƙasa ku karɓi amana mana da duwatsu, sai suka ki, suka ce ba za mu iya ba, tai mana nauyi. Sai ɗan adam ya karɓe ta ya ce na ji na gani. Wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce ya kasance mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci shi ɗan adam, yasa sai ya karɓa amana kuma ya kasa kiyaye ta. Saboda haka wannan suna na Alhafizu yana koya mana amana, mu zamto masu amana, masu kiyaye amana. Kakka ci amana, duk wanda ya ci amana, amana sai ta ci shi. In dai ka ci amana wani, kai ma sai an ci taka, kuma sai ka ga sakamakon wannan cin amana din, ba za ka sha ba. Amma tudin tudan ne dama, duk abin da kai sai amma. Wasu musabur, suna asaburu mai haƙuri kenan. Yuta'allamu minhu khulqu sabar, ana koya daga wannan suna ɗabi'ar haƙuri. Haƙuri ɗabi'a ce mai kyau, wanda a cikin Alƙur'ani za a ga an ce wa Bashir sabirin inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab innal muslimina wal muslimat, da ƙarshe aka ce was sabirina was Sabira. Duk asabur kenan, haƙuri, ɗabi'a haƙuri. Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, saboda ɗabi'a ce mai wahala. Allah yana cikawa masu haƙuri ladan su ba lissafi, ba za a lissafa ba, saboda yana da wahala, yana da ɗaci, yana da wahalar yi. Haƙuri kala kala ne. Akwai Asabar ala ta'atil lama, haƙuri akan yi wa Allah biyayya, sai ka danna zuciyarka za ka iya yi wa Allah biyayya ma. Sannan asabaru ala ma'asiyatillah, haƙuri akan saba Allah, ka danna zuciyarka, shi dan yana rinjaya ka da zuciyarka tana rinjaya, kana ƙoƙari kana fin ƙarfinta, kana ina ba za ki, shi ma sai ka yi haƙuri ka danna zuciyarka akan saba Allah. Asabru ala aqdarillahi almu'lim, da kuma haƙuri akan ƙaddarar da Allah yake ɗorawa, musamman mai ƙuna, mai zafi, a ɗora maka wani abu a jikinka ko a ɗanka ko a dukiyarka ko a wani naka, duk wannan haƙuri ne. Shi yasa aka ce wanda Allah ya jarabce shi da makanta, ya makanci, ko aka haife shi a haka ko daga baya ya makance, to in ya haƙuri za a canja masa da aljanna, sakamakonsa aljanna, dalilin wannan haƙurin da yi akan jarabawa da Allah ya masa. To shine as-sabur. Suna Allah as-sabur yana koya maka ka zamto mai haƙuri, ka sifanta da wannan haƙurin, sai Allah ya taimake ka. Kuma ya zamto kana haƙuri akan abin da kake da iko akan ramawa, ko ba wai sai ka rasa ya za ka yi karama ba, za ka yi haƙurin dole, wannan ba shi ba ne. Innama sabaru inda sadamatul ula, ko shine lokacin da, kamar misali lokacin da manzo Allah ya wuce ta wajen wata mata a bakin kabari, tana ta kuka, tana ta kuka, ɗanta ne ya rasu. Sai manzo Allah ya ce ki haƙuri mana, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri, ki tafi gida mana, ki bar bakin kabarin nan. Sai ta ce masa ilaika anni wal yazbil, ko tafi ka bani waje. Wala ta ga annabi, ta san annabi ba ne. Sai daga baya bayan ta dawo hayyacinta, sai aka ce annabi ki ga magana fa ɗazu da yake miki magana. Hankalinta ya tashi, sai ta tafi gida, sai ta je ƙofa ta shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, na faɗi kaza ɗazu, ban san kai ba ne. Sai ya ce inna masabaru inda sadamatul ula, ai haƙuri yana kasancewa ne a lokacin da musiba ta same ka a karan farko, shine zaka samu ladan haƙurin cikakke. Kin yi wasa da damanki ɗazu da aka gaya miki ki haƙurin, ai shine daidai lokacin da ya kamata a yi haƙurin. Ba sai mutum ya buga ya buga ya rasa ya zai ba, daga baya ya haƙuri, ba irin wannan ake so. Lokacin da kake da damar yin abun ka yi haƙuri, to shine za ka samu cikakken lada akan wannan haƙurin. Amma mutane suna sifantuwa sai ai ni ban da haƙuri, ko wani sai ya ce ai ban da haƙuri. To ai ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wanda a ce maka wane mai haƙuri ne, wane mai haƙuri ne, ka sifanta a ce ni mai haƙuri ko wane mai haƙuri, amma ka ce kai baka da haƙuri, ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wasu halim, da kuma sunan alhalim, yu'khazu minhu khulqul hilm, shi kuma ana ɗauka daga wannan suna ɗabi'ar juriya.
Mutum ya zamto mai juriya, duk abin da zai same shi na jarabawa da tsanani da abubuwa na rayuwa ya jure. In ka jure za ka cimma ga nasara ko menene, in dai kana da juriya. Shi yasa mai ta'alim ya kaya maka akwai wasu ɗibarin da ya magana, shine haƙuri da juriya ɗin akan abin da kake so. Ko da ilimi ne kake so ka cimma, sai ka yi juriya da haƙuri za ka same shi. Ko menene, in dukiya ce, in menene, sai ka jure. Wannan suna na alhalimu ana koyar a wannan juriyar. Wasu mul'afu, sai sunan al'afu, yuta'allamu ko ya ta'allamu al'abdu minhu khuluqul afwi. Bawa yana koya daga wannan suna na al'afu ɗabi'ar yin afuwa, yafiya kenan, ka yi afuwa ga wanda ya maka ba daidai ba. Kuma ana son ɗan adam ya zamto mai afuwa fa gaba ɗaya fa. Idan mutum ya yi maka laifi yanzu ka ce ka yafe masa, to ba a tuna na baya. Kan wata ran ya sake maka laifi sai ka ce kwanaki kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ba ka yi afuwa ba ke. Afuwa, in aka ce al'afu, ka yafe, ka manta da komai ya wuce, a gina sabuwar rayuwa. Abin da ya wuce ya wuce, ba a tuna baya. Haka Allah yake in ya yafe bayansa, magfira kenan. Allah ya ce ya gafarta maka, to duk an wanke, an manta da duk abin da ya faru. Mu ɗauki wannan, mu zamto masu afuwa, kan mu dinga tuna baya. In mutum ya maka kuskure ka dinga tuna baya, kayi kaza, kayi kaza. A'a, kai concentration akan wannan abin da ya na lokacin, ba ruwanka da na baya. Ana son mutum ya zamto wannan, ka koyi al'afu. Sayyidina Abubakar, da gaziyar da ta faru lokacin da aka yi wa Nana Aisha ifki, ai ya ce ba zai, ya kori Mista daga gidansa, ya ce ba zai sake ciyar da shi ba, ba shi ba shi. To sai Allah ya ce wala ya'tali ulil fadl minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur. Aka ce waɗanda suke ma'abota falala daga cikin ku kar su rantse cewa ba za su jiyar da talaka ko miskini ba. Ku yi afuwa, ku kau da kai, ku ba kwa so Allah ya gafarta muku, ya muku afuwa? Duk mai afuwa shi ma Allah zai masa afuwa. Ka zamto mai afuwa, kai zamto kai baka da haƙuri. In an maka abu kawai ba za ka yi afuwa ba. In na biya ne sai an biya ka, in na abu ne sai ka rama. Shi yasa a cikin wata ayar Allah ya nuna maka cewa wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Idan aka yi muku wani abu mara kyau, to ku rama irin kwatankwacin abin da aka yi muku, in ba za ka iya haƙuri. Amma in kuka haƙuri, kuka yi afuwa, shi ya fi alkhairi ga masu haƙurin. Haƙurin shi riba ne ga mai yin sa, afuwar riba ce ga mai yin ta. Shine al'afu. Ka a dinga tuna baya. Ko mace ce ta yi maka laifi, matar ta nufi afuwa, ka yafe mata, to shikenan ya wuce. Kar ta sake maka laifi ka ce jiya ma fa kin yi kaza, shekarun jiya kin yi kaza. Kaka zamto wannan, ka dinga afuwa, an kayi kayi kawai shi. Wasu mul ghafuru wal ghaffar was sittir, sai sunan Allah al ghafuru da al ghaffaru da as-sittiru, ba sattar ba. Wasu na karanta da as-sattar, kuskure ne, as-sittir ake cewa. Ana yukhraju minhu khuluqus sitr. Shi kuma wannan sunan ana cirowa da gare shi ɗabi'a sitirtawa. Ba shine na gaya muku ɗazu ba, algafuru ko algafaru ko asitir. Algafar shine a lulluɓe abu gaba ɗaya, almaghfiratu. Abu ne za a zo a lulluɓe shi gaba ɗaya, a manta da shi, a suturce shi gaba ɗaya, a manta da shi. To mu zamto masu wani. Ko a ɗabi'ance a rayuwa, ka koyi sirri ɓangaren abin da ya shafi iyalanka. Mace ta zamto mai sirri a gidan mijinta, kada zamto ballagaza mai ɗiba sirrin mijinta ta je ta gaya ƙawaye ko ta je ta faɗa ta yaɗa a ko'ina. Wata ma, musamman mata, ɗabi'arsu, wasu ɗabi'arsu ba ta da kyau. A cikin mota ta haya ko a dai sau sai gaji suna faɗar wasu abubuwa na sirri ita kuma a nan aka haɗu fa, daga nan an rabu shi kenan, watakila har abada ba Amma anan take ba da sirrin mijinta ko ɗanta ko waye ko waye. Ba irin wannan bane. Wata mata ta shiga irin mota hayan nan da ake shiga, ta faɗi wasu maganganu, abokan zamanta kaza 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 sun mata kaza. Can bata ankara ba, ashe kishiyarta tana ciki, tana baya, tana kujerar baya. Duk bata sani ba sai da ta gama ba da labarin komai da komai. To sai da aka zo karɓar kuɗi, sai ta ce, "To kwandasta, ga kuɗi, ka karɓi na waccan, ka haɗa da na waccan matar da take gaba, ita ma ka ɗauki nata." Sai ta tsime da kunya. Daga lokacin bata sake magana ba, kunya ta kama ta kamar ta nutse. Sirrin gidan fata ta ɗauko fa take faɗa a cikin nan, ba dangin iya ba na baba, kawai an haɗu a nan za a rabu saboda rashin sirri. Ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Shi yasa namiji shi ma ya zamto mai sirrin iyalinsa. Ka dinga ɗauko sirrin abin da ya shafi matanka da iyalinka kana gaya wa mutane. Ko ɓangaren mu'amala ta aure da aka yi magana, la'anta, Allah ya la'anci wanda yake ɗauko mu'amala aurensa da iyalinsa, ko matar da take faɗa ga ƙawayenta an yi kaza, an yi kaza. Wannan la'anta Allah ne, ba a san wannan. Allah ya la'anci masu yin wannan. Ka zamto masu sirri, masu sitirtawa. Hatta ɗan uwanka ma mai saɓo ka sitirta shi. Idan wani kuskure yake, ka same shi, kai da shi, kai masa gyara, musamman saɓon da ya shafi shi a karan kansa kenan ake magana, wanda ba zai naso ga al'umma ba. Amma idan saɓon da ya zamto zai iya cutar da al'umma ne, kaman ɓarawo ne, kaman mai kaza ne, ko to ya halatta wannan a ce hatti kuhu hatta ya arifu nas, ku ce wane ku kula da wane, naga kuna mu'amala da wane, kaza ne fa, yana kaza, ku kula da shi. To dole a fito a bayani irin waɗannan ɗabi'un. Wannan ba laifi bane dan an sanar. Ba a sirrantawa, ba a suturtawa. Ko a wajen aure, mutum ya zo an turo shi a matsayin mutum ne zai auri wata yarinya, to sai aka zo unguwarsu ana ɗan binciken nan na al'ada kamar yadda aka saba. To sai aka zo aka same ka a matsayin kai ne zaka ba da shaidar wannan bawan Allah. Aka ce, to me halinsa, ko me ɗabi'unsa, me sana'arsa, me kaza ɗinsa? Dole ka faɗi gaskiya. Komai za ka faɗa a wannan wajen. In ka ɓoye, ka ci amana, ka yi ha'inci. Aka je aka aura masa yarinya da wata ɗabi'a wacce ka sani ba kai musu bayani ba, to ka ba da gudunmawa wajen mai ha'inci da kuma wannan yaudarar da kai. Allah sai ya saka musu akan wannan abin da kai. Dole ka faɗi gaskiya, ka faɗi halinsa yanda yake, abin da ka sani, kar kai ƙarya. Za ka ce na san shi da kaza da kaza da kaza, abin da iya na sani, abin da na sani kenan, amma sauran kuma wallahu alam. In na gari ne, na san kaza ne, kaza kaza, iya abin da na sani, ban san shi da kaza ba. Shikenan ka fita. Almustasharu mu'taman, domin wanda ake neman shawararsa an amince masa ne, shi yasa aka zo ake neman shawara ka. Don haka ka ji tsoron Allah, ka ba da shawara ta ƙwarai. Shine asitir wasumul aziz, da kuma sunan Allah al-azizu, ya ta'allamu al-abdu minhu khuluqu izzatun nafs. Shi kuma wannan bawa yana koya daga wannan suna izzar ko izzar zuciya, ma'ana izzar abin da yake rai, ma'ana ƙarfin zuciya ke. Ka dinga samun izza, kakka wulaƙantar da kanka, ƙasƙantar da kanka. Walillahi al-izzati wali rasulihi walil mu'minin. Allah shi yake da izza da manzansa da muminai. Shi mumini kullum shi yake da izza, kai ya wulaƙantar da kansa. Da aka ce at-tawadu shine ƙanƙan da kai, ba ƙasƙantar da kai ba. Duk wanda yake da abin da yake da izza kamar ilimi ko bai kamata ya ƙasƙantar da kansa ga wanda yake mara, wanda yake ba shi da wannan ilimin, ko saboda wani abin duniya ya ƙasƙantar da kansa, ya wulaƙanta kansa, ko saboda wasu ɗabi'u yana da wannan ilimin ko abin da yake daraja ɗin, amma ya dinga sifantuwa da wasu ɗabi'u na da suke ƙasƙanta wannan darajar tasa. Yasa malamai da suka faɗi ɗaliban ilimi akwai abubuwan da su bai kamata su yi shi ba ma, hatta wata shiga, maganganu da irin ɗabi'un da sauran mutane suke, su ba za su yi ba, saboda sun bambanta da mutane, da sauran mutane, saboda daraja abin da suke ɗauke da shi na ilimi. Da yawa wasu suka ce ma hatta Abincin kasuwa, kamar yadda muka sha faɗa, suka ce ɗaliban ilimi ba zai ci abincin kasuwa ba, ko ya ci abinci a kasuwa cikin mutane, ko ka ringa tafiya kana ciye-ciye, kana shaye-shaye, duk wannan ba muru'a. Ko kana tafiya kana cin gyaɗa, ko kana tafiya kana shan rake, ko kana tafiya kana cin abinci, duk ba muru'a wannan. Ko kuma a cikin kasuwa ka ko ina ka buɗe abinci ka dinga ci, ko a cikin al'umma baka ɗan shiga sirrika sirranta kanka ba, duk wannan ba muru'a bace ba, ba ɗabi'a ce mai kyau. To ana son duk wannan abubuwan ka kiyaye su, ko da ba wai haramun ba ne. Akwai abubuwan da ba haramun, a'a, suna ƙara mutuncin mutum saboda darajar da yake da ita ta wasu abubuwa, to sai ya keɓance wasu abubuwa, sai ya kame daga yin su. An gane ko? To wannan al'azizu, sunan al'azizu yana sa mutum ya zamto ya dinga jin izza, izzan musulunci. Ba za ka kaskanta da kanka a wajen kafiri ba, ka wulaƙanta kanka. Kai kake da izza a matsayinka na musulmi, kai kake da daraja da fifiko a matsayinka na musulmi, kuma wanda yake a cikin wannan musulunci din. Na ƙarshe shine, duk da akwai saura, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora daga cikin sunan Allah. Wasu mun nafi' ya ta'allamu al-abdu minhu khuluqut tawaddud. Sai suna annafi'u, shi kuma bawa zai koya daga gare shi ɗabi'ar ƙauna, ko shine ka ƙaunaci a amfana daga gare ka, ka ji kana ƙauna wanda suke mutanen ƙwarai har su amfana daga gare ka, wannan ƙaunar da kake musu ka amfanar da su, zamto kana da amfani a cikin al'ummarka. Kai zamto al'umma baka amfanar da su komai, sai dai ma cutar da su. To zamto alal akal ana amfana da kai. Sannan kuma me kake kawo al'ummarka amfani da kuma ci gaba a cikinsu? Ko a'a, haka kake zaune kawai baka da wani amfani, in ka mutu ma ba wani alhini da za a yi, ba wani gibi da za a samu a rashin ka, saboda baka da amfani, ba amfanuwa da kai. To shine yana da kyau a amfana da wannan suna, ko kuma a ɗauka cewa abin da ya kamata a fahimta daga shi shine ya zama mutum yana da amfani a cikin al'umma, yana amfanar da su alal aqal, ko da abu bai kai ya kawo ba, komai ƙarancin sa, ko da dukiya, ko da ilimi, ko da shawara, ko da hankali, ko da hikima, duk dai irin waɗannan abubuwan wanda za a ce kai kake ba su gudunmawa wajen wannan, ana iya amfanuwa da kai. Lokaci ya riga ya cin mana, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora da sunayen da ya kawo da kuma abin da ya kamata a koya da gare su insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu kuma mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.